Shin ayan na inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ita ake karanta ko dai akwai wani salati bayan wannan?
Ita wannan umarni ta ba da. Inna Allaha wa mala'ikatahu. Lallai Allah da mala'ikunsa yusalluna ala nabi. Wato babban abin da yake ba da wuya shine da mutum yake tsammanin wai dole ne sai ya yi shi da larabci.
Haka ne.
Ai yanzu nan kawai in ka ce tsira da aminci su tabbata ga annabi, ka hawaye salati.
Ka yi salati.
Saboda ai umarni aka baka.
Kwarai kuwa.
Kuma da aka ce ka nema ma annabi tsira, kai kana da tsira?
Babu ita.
Gidanku akwai mai shi?
Ko alama.
Dan haka wake da tsira duk duniya?
Allah.
Allah. To dole ka dawo wurin Allah, kamar istighfari ne. Ba an zo an tambayi baban Annabi Ibrahim, laihi aka yi mashi, baban Annabi Yusuf laihi suka yi mashi, suka ce qalu ya aba nastaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in.
Kwarai kuwa.
To kaga da ya san bai da ikon gafarta musu, sai ya roƙa musu Allah.
Ke saufa astaghfiru.
Ya ce qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, zan nema muku gafarar ubangiji na. To shi ma yanzu idan yanzu laifi ne, misali kai ma baban Annabi Ibrahim, sai ya ce zai nema maka gafara, kaga laifin shi aka yi mawa, amma sai ya nema maka gafara wurin wa? Wurin Allah. Shi ma wannan ce aka ka nema ma annabi tsira, kana da shi ne? To ina ake sai da shi? Ba inda ka sana sai da shi. Sai wurin wa ake samun shi? Sai wurin Allah. Sai ka ƙara dawowa ka ce Allah kai tsira ga annabi. Duk sanda ka ce tsira da aminci su tabbata ga annabi, ka yi salatin annabi. To shi kuma balarabe yanzu wannan kalmar cewa tsira da aminci su tabbata ga annabi, ai bai sai da zai yi ta da Hausa ba, dole sai da yaren shi ko? To in ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, yayi ma annabi salati.
Yayi daidai.
Shi saboda balarabe ne dole da larabci zai yi. Shi yasa mu ma za mu iya yi da Hausa kuma za mu iya yi da larabci, tunda ba gaba muke yi da larabci ba. Ina fata an gane. Saboda haka shi salatin annabi nema ma annabi tsira ne. Duk sanda ka faɗi wannan kalmar salati kai ma annabi. In ka faɗi da larabci kuma ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, dama ba gaba ake yi da larabci ba, ka faɗi ne da yaren larabawa. Kamar yadda
Alamin. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shirye da shi shine shiryayye, wanda ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ubangiji ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Tambaya aka yi wa Yahaya dan Masussuka akan abin da ya shafi salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yahaya dan Masussuka ya kwashe kusan minti 2 yana ta kai komo wajen bada wannan amsa. Tambaya ce mai sauƙi cewa yaya ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Wataƙila mai wannan tambaya yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yarda da da'awar Yahaya dan Masussuka, kuma ya yi imanin cewa Yahaya dan Masussuka akan Qur'ani yake. Yana sa rai cewa Yahaya dan Masussuka zai janyo masa wata aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani da take bayanin siga yadda ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Yahaya dan Masussuka ya kaɗa baki ya ce abin da yake damun mutane shine ka ce dole sai ka yi da Larabci. Da haka kana iya tsara salatinka da koda da kalmar Hausa, ka ce tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haka ya faɗa. Da haka wannan ita ce amsar da ya bayar. Don haka in ka takaita ga haka ma ka yi salati ga Annabi. Ya ce Larabawa ne suke cewa sallallahu alaihi wasallam a matsayin salati ga Annabi, kuma haka ɗin ma da suka yi daidai ne. Da wannan fatawa da ya haɗa masu suka ya bayar ta bar baya da kura. Wannan ya haifar mana da dole mu zauna mu kunna data, mu kunna kyamara, mu warware wannan shubuha tashi, sannan kuma mu nuna inda ya gaza, sannan kuma mu bayanin yadda al'amura suke na gaskiya. Liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Domin dukkan wanda yake neman shiriya ya shirya bisa hujja, wanda kuma ya zabar wa kansa bata, wannan kuma babu yadda ka iya da shi. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Baka shirya da wanda kake so, ubangiji shi ke shirya da wanda ya ga dama subhanahu wataala. Ƙarƙashin wannan fatawa ta Yahaya ɗan Masussuka ya janyo za mu jefa masa wasu ƙalubale na tambayoyi masu tarin yawa, aƙalla guda 4 ko guda 5 ko gwargwadon abin da Ubangiji ya hore. Wanda amsoshin waɗannan tambayoyi za su fito mana da tafarkin da Yahaya ɗan Masussuka yake a kai cewa tafarki ne na son zuciya, tafarki ne da kwata-kwata aka gina shi a bisa abin da yake na son zuciya. Don haka baya daga cikin tafarkin da Allah yake so ko tafarkin da manzon Allah yake kai sallallahu alaihi wa sallama. Babban tashin hankalin Yahaya ɗan Masussuka ka kawo masa wata ibada ka ce masa yaya ake yi. Amsar wannan tambaya amsa ce mai sauƙi, shine a koma wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi aka saukarwa ayar, kuma shi yafi kowa fahimtar abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake nufi da ayar, kuma shi yafi kowa ɗabbaka aiki da abin da Ubangiji ya umarce shi da yayi sallallahu alaihi wasallama. To sai dai kashi ta ɓangaren Yahaya ɗan Masussuka ya ta samuwar kowane irin aiki daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da aka shi a wajensa in aka ce a yi kaza, da haka dole ne a saurare shi, shi Yahaya ɗan Masussuka ya yi mutane bayani yadda ake yin kaza ɗin don mutane su bauta wa Allah da wannan lafazi nashi ko da wannan aiki nashi ko da wannan tunani nashi. Za mu yi waiwaye Bisa wata kalma ko wata magana da ya haɗan masussuka ya sake ta a kwanan nan na ci karo da ita. Yana magana cewa shi fa ya yarda da kowane hadisi. Hadisin da bai yarda da shi ba shine hadisin da ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko hadisin da yake karyata Alkur'ani, ko hadisin da ya zamanto ya koyar da ta'addanci. Yanzu ya haɗa masussuka, tsakaninka da Allah zaka ce baka san hadisin da manzon Allah ya karantar da salatin annabi ba? To menene illar wannan hadisin da ba za ka karanto wa al'umma su yi aiki da shi ba? Shin hadisin ya karantar da ta'addanci ne? Shin hadisin ya yi suka ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Shin hadisin ya warware Alkur'ani ne ko ɗaya? To me ya hana ka ka karanto hadisin? Irin hadisan nan ne fa da kake cewa idan bincike ya biyo ta kansu kana jinjina gare su kuma kana sara musu. Wannan tuba naka shin ashe ba tuba ne na gaskiya ba? Idan da tuba ne na gaskiya, ya haɗa masussuka, kai tsaye zaka koma ne zuwa ga wannan hadisin ka janyo wa mutane cewa ga yadda ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, shikenan. Tunda hadisin da ya zo yi magana akan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai saba wa ka'idan ka ba, bai saba wa sharaɗin da ka gindaya wa kanka ba wajen yarda da hadisi. Abu na biyu, ya haɗa masussuka, ka yadda Bahaushe ko kuma Balarabe ya tsara wa kansa salo ko lafazi na ibada ga Allah. Bahaushe ya tsara wa kansa salati ga manzon Allah, Balarabe ya tsara wa kansa salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin ibada da zai kusanci Ubangiji subhanahu wataala da shi. Amma shin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da yanci shi ma ya tsara nashi? Idan Bahaushe yana da iko ya tsara wa kansa salati ga annabi, idan ya zamanto Balarabe yana da iko ya tsara wa kansa salati ga annabi a matsayin ibada, shin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka saukar da Alkur'ani ba shi da iko ya tsara wa kansa salati? Mun san cewa shi yafi kowa sanin wahayin da Ubangiji ya masa, shi yafi kowa kiyaye wato Alkur'ani, kuma shi yafi kowa fahimtar abin da Ubangiji yake nufi da kowace aya. Ka yadda Bahaushe ya tsara wa kansa salati, ka yadda Balarabe ya tsara wa kansa salati, amma ko baka yadda manzon Allah ya tsara wa al'umma ibada ba? Wannan wani irin tunani ne, ya haya dan masussuka? Wannan wani irin tunani ne? Ya haɗa masussuka, za mu koma zuwa ga amsar da ka bayar. Za mu ce da kai, shin da kai da annabi sallallahu alaihi wasallama wane ne fi fahimtar Alkur'ani? Na san ko shakka babu, astaghfirullah, wannan misali da na yi misali ne ma wacce take mummuna. Amma kowane musulmin kirki ya yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da muka yi bayani a baya, shi yafi kowa fahimtar Alkur'ani mai girma. Shin yanzu idan akwai buƙatar mutane a sanar da su cewa kwa iya yin salati da harsunan ku, ku tsara wa kanku yanayi na salati, idan akwai wannan buƙatar, daga bakin waye kamata mu ji? Daga bakin ka kai ya haya dan masussuka da aka haife ka a wannan karni, a wannan zamani, ko daga bakin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Idan ya kamata mu ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan bayani cewa a iya yin salati da kowane yare, ya zamanto ka isar da saƙon Allah, ka yi aiki da umarnin Allah. Idan akwai buƙatar a yi mana wannan bayani, daga bakin manzon Allah ya kamata mu ci. Ko kuma ma tunda baka yarda da manzon Allah ba, baka yarda da maganganun manzon Allah ba, to mu tafi zuwa ga Qur'anin mana. Ai daga Qur'ani ya kamata mu samu a ba mu umarnin cewa ma iya yin salati da kowane harshe da kowane yare da Ubangiji ya hore mana. Amma ba mu ga haka cikin Qur'ani ba, sannan ba mu ga haka cikin maganganun manzon Allah ba, mu da muka yi imani da Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Amma kuma sai gashi mun ji wani lafazi daga bakinka cewa idan mutum ya ce tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kace in kai haka ma kai salati kuma kai aiki da umarnin Allah subhanahu wataala. Yanzu ya haɗa masussuka, idan na ɗauki wannan kalma tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi a matsayin na yi salati ga manzon Allah, wannan lafazi daga bakinka nake ji. Idan na yi wannan ibada da wannan lafazi, shin in ce da lafazin wa? Da lafazin Allah ko da lafazin manzon Allah ko da lafazinka? In ko kace a da lafazinka ne, kai ne ka tunano, ka kirkiro, ka samar wa mutane lafazin da za su yi amfani da shi wajen salati ga manzon Allah, to kai ma yanzu ka zama to mai shar'antawa kenan. Ubangiji ya zargi mutanen da suke shar'antawa bayi yan uwansu shari'a wanda babu shi cikin littafin Allah ko sunnar manzon Allah. Ubangiji ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko dai su mushrikai suna da ababen tarayya ne da suke shar'anta musu abin da Allah bai ba da izini ba. Na san ko shakka babu Allah bai ba da izini a yi salati da yare na ɗan adam ba. Sannan kuma ko shakka babu na san Allah bai ba da izini da wannan lafazi naka da ka tsara wa mutane ba. Ya haɗa masussuka, idan na tambaye ka cewa wannan aya inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Zan iya tambaye ka cewa shin za mu iya samun ƙwararre masanin larabci ya duba wannan aya da kyau tunda da larabci aka saukar da ita? Sannan kuma ya zamanto ƙwararre ne wajen sanin Hausa?
Yadda zai iya tsara mana lafazin da Hausa ya zamanto lafazin ya dace da umarnin Allah ɗin? Idan muka yi haka mun yi kuskure? Na san ko shakka babu amsar ka za ta zamanto ba mu yi kuskure ba. To yanzu idan muna da iko mu nemo wani wanda yake masanin Larabci ya kalli ayar da kyau, sannan kuma ya kago mana wasu lafaza na Hausa da za mu yi amfani da su wajen yi wa manzon Allah salati, idan haka ya halasta a cikin amsar da zaka iya bamu, to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa ba shi ne wanda zai yi wannan aiki ba? Ya zauna shi ma tunda shi aka yi wahayin Qur'anin nan, kuma ya fi kowa iya Larabci, ya tsara wa mutane lafazi, kalmomin da za su yi amfani da su wajen yi masa salati. Wanda Allah ba shi yake da wannan cancanta ba sama da wani Bahaushe ko wani Balarabe? Me yasa ka yarda da na Bahaushe, ka yarda da na Balarabe, amma baka yarda da na manzon Allah ba, kasancewarsa Balarabe kuma shi aka saukar wa Alƙur'anin? Haba ya haɗa masu suka da kai da mabiyanka, ina kuke kai hankalinku ne? Ku ta karkare ku karyata abin da hankali ma zai karyata ku, hankali ma zai saba muku. To mu dawo lafazin da ka bawa al'ummar musulmi kace su yi salati da shi, shine su ce wato tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi. Wannan lafazi ya ƙunshi abubuwa guda biyu: na farko tsira, na biyu aminci. Ya haɗa musu suka, kana nufin da Ubangiji subhanahu wataala ce sallu, sannan kuma ya ce wa sallimu, sallu din shine aminci koko shine tsira din? Ko dai sallimu shine aminci koko shine tsira? Mu ɗauki kalmar da ka fara faɗa, shine tsira, wadda kana tunanin ita ce ta fassara sallu. Kalmar tsira fa a Larabci ana nufin annajatu. Ta yaya ta dace da kalmar sallu? Idan aka ce annajatu ana nufin tsira, kamar yadda Ubangiji ya amfani da wannan kalma a wurare da yawa cikin Alkur'ani mai girma. Ubangiji ya faɗa cikin Suratu Maryam: "Thumma nunajji alladhina taqaw wa nazaru adh-dhalimina fiha jisiya." Sannan za mu kuɓutar, za mu tseratar da waɗanda suka tsare dokokin Allah, mu ƙyale azzalumai a cikinta suna gurfane. Kaga kalmar tsira tana nufin annajatu, ba ma'anar as-salatu ba. Sannan ka yi amfani da kalmar tsira, kamar yadda muka gaya maka, tsira tana nufin annajatu da Larabci, kamar yadda Allah ce: "Thumma nunajji rusulana wallazina amanu." Sannan za mu kuɓutar da manzanninmu da waɗanda suka yi imani, wato za mu tseratar da su kenan. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ce: "Wa yunajji Allahu alladhina taqaw bi mafazatihim la yamassuhum su'u." Ubangiji ya ce: "Wala hum yahzanuna." Sannan za mu tseratar da waɗanda suka tsare dokokin Allah, babu wani abin da zai same su na cuta ko wani abin da zai same su na wahala, kuma babu bakin ciki a tare da su. Ashe kalmar tsira a Larabci tana nufin annajatu, ba as-salatu ba. Haka da Allah ya ce sallu alaihi, dole sai ka kawo mana kalmar da ta dace da ma'anar sallu din, ba wai ka ce tsira ba, domin idan ka ce tsira ana nufin annajatu da Larabci. Don haka ya haɗa masu suka, abinda za mu fahimta cikin fatawarka shine duk inda Ubangiji ya umarni a aikata wani abu, musamman da ya danganci furicin baka, lafazi na harshe, kana nufin babu wajabcin mutum ya amfani da Larabci, dole zai iya yi da kalmarsa ta Hausa. Za mu ba da misalai da yawa. A fatawa irin ta haɗan masussuka, kamar yadda muka je a cikin wannan fatawa tashi, ya haɗa masussuka ya yi mana ishara da cewa a iya yin sallah ma da yaren Hausa. Ba wanda ya kallafa maka dole sai ka yi sallah da yaren Larabci. Idan ka zo, maimakon ka ce Allahu Akbar, sai ka ce Allah mafi girma. Maimakon ka yi karatun Fatiha kamar yadda Ubangiji ya saukar da Larabci, ka iya yi da Hausa. Hakanan yayin da ka doka ka yi sujada, ka yi ruku'u, duk kana iya yin azkar ɗinka da Hausa. Haka zaman tahiya za ka iya yi da Hausa. Hakanan dukkanin lafaza ko wasu kalmomi da ake amfani da su a cikin sallah, madadin ka yi su da Larabci, to ka bar wa Larabawa su yi da Larabci, kai kuma Bahaushe ka iya yi da Hausa. Wannan shine abin da fatawar ya haɗa masu suka ta kunsa. Haka in muka ɗauko shi kansa karatun Qur'anin a matsayin tilawa, kana iya karanta shi da Hausa. Maimakon ka zo ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka karanta shi da Larabci, to ka bar wa Larabawa. Kai a matsayinka na Bahaushe kar ka kallafa wa kanka. Maimakon ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Da kai da wanda ya faɗi wancan da wanda ya faɗi wannan duk ɗaya, tunda ya haɗa masu suka ya nuna mana cewa idan Ubangiji ya umarni a yi wani abu, to ba dole sai an yi shi da Larabci ba, kana iya yin sa da Hausa, kamar yadda muka fahimta a wannan fatawa ta ya haɗa masussuka. Akan wannan ne ƙarshen wannan bidiyo namu, za mu saka muku wato wani daga cikin 'yan ƙalaƙato wanda yake a nan Afirka, a ƙasar Gambia, wanda shi ma yake da fahimta irin ta Yahaya ɗan Masussuka. Shi hasali sallan ma da yarensa yake yi ba da Larabci ba, kuma yana da hujjar cewa shi bai ga inda aka ce dole sai ka yi sallah da Larabci ba, ka iya yi da yarenka na harshen uwa. Da haka shi yasa ƙarshen wannan bidiyo namu zan saka muku wannan mutumi da yake jagorantar sallah da harshen yarensu ba da Larabci ba. Kaga fatawarsu ta zo ɗaya da Yahaya ɗan Masussuka.
N'i ma le lɔnɛ jɛdɛla le jinkɔnta midala kuma tɛ sinɔ ma.
Fɛn bɛɛ la ta di mɛ ye sanu kɔnɔ ani mɛ ye dugu kɔnɔ. Jɔn bɛ se ka solonali ka bada n'a ma diɲɛ a ka mɔɔlu ɲɛ ko n'alu kɔ ko bɛɛ lɔn, alu don tɛ foyi kalama ale la lɔnni dɔ fo mɛn b'a diya. Ala wanɛ yiriwanɛ sanu ni dugu bɛɛ ma o fila la tanka don ta dew la foyi la, ale le ponkin belebele di. Ala le ka bon. Ala bada tando b'a lamɛn. Ala le ka bon.
Abin da ya shafi sallama, ya haɗa masussuka shi ma yana ganin ba dole sai an yi amfani da kalmar Larabci ba, kana iya amfani da kalmar Hausa. Maimakon ka ce assalamu alaikum lokacin da zaka shigo gida, to wannan ka bar wa Larabawa su je su yi assalamu alaikum, kai kuma ka iya yi da Hausa a matsayin ka yi amfani ko ka yi aiki da abin da Ubangiji ya ba da umarni cewa idan za ku shigo gida ku nemi izini sannan kuma ku yi sallama ga ma'abota gidan. Wannan fa duk shine abubuwan da fatawar ya haɗa masussuka ta kunsa, wanda take cike da kwamatala, take cike da ruɗani. Yanzu da Allah ya haɗa masussuka, zai yi a hankalce a ce addini kowa ya je ya tsara wa kansa, mutanen gari kaza ku je ku tsara wa kanku addini, kuma wancan mutanen gari kaza ku je ku tsara wa kanku addini da harshen ku. Yanzu wannan zai sa al'umma su zamanto suna jin kansu cewa al'umma ce guda ɗaya. Mu muna addini da yaran mu, wancan yana addini da yarensa, wannan shi ma yana addini da yarensa. Yanzu wannan zai sa mu zamanto al'umma guda. Sannan kuma ko da fa a Hausan fa, kamar yadda za ku gani, muna da bambanci a harsunan Hausa. Wannan zai amfani da lafazi kaza, wancan zai amfani da lafazi kaza. Duk da ya haɗan masussuka ya nuna cewa yin haka ɗin babu laifi. Ya haɗa masussuka, wani ne gaya maka cewa as-salatu anan tana ɗaukar ma'anar salati? Abin da muka sani a harshen Larabci, as-salatu shine addu'a. Duk inda ka je ka duba kamus na Larabci zaka samu as-salatu ana nufin addu'a a tsagwaron Larabci. To sai idan ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yadda da aikin malamai, to anan ne zaka iya fahimtar cewa as-salatu takan zo a cikin Alkur'ani ba da ma'anar addu'a ba. Takan zo da ma'anar sallah, takan zo da ma'anar salati, kuma takan zo da ma'anar sallar gawa. Za mu ba da misalai akan wannan. Ubangiji ya faɗa cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kar ka yi sallah akan ɗaya daga cikin su da zai mutu har abadan. Nan kaga ba ana maganar salati ba, ba ana maganar addu'a ba, ana maganar sallah amma wacce take ba ma'abociya ruku'u da sujada ba. Sannan Ubangiji ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu sadaka, wato da zaka tsarkake su da wannan sadaka din. Allah ce wa salli alaihim, kuma kai musu addu'a idan suka kawo zakkansu. Kaga anan as-salatu ta zo da ma'anar addu'a. As-salatu takan zo da ma'anar sallah ma'abuciya ruku'u da sujjada da kuma tahiya da kuma sallama. Ita ce sallolin nan dai da muke yi da Ubangiji ya ce wa aqimus salata wa atu zakka. Ku tsaye da sallah kuma ku ba da zakka, inji Ubangiji subhanahu wataala. Sannan as-salatu takan zo da ma'anar salati kamar yadda ta tabbata a cikin Alqur'ani, ya zo kuma a cikin sunna manzon Allah ya karantar da al'umma ga yadda za su yi salati. Tashin hankalin ya haɗa masa kashi, ya duba cikin Qur'ani bai ga yadda aka yi wa manzon Allah salati ba, sai dai Ubangiji ya yi umarni da a yi salatin, sai dai ya rage yaya za mu yi salatin. Kwatsam ya haɗa masussuka kawai sai ya ƙirƙiro nashi salatin, kuma ma ba da yaren Larabci ba, ya ce da Hausa ma a iya yi. Da haka wannan shine matsayin addini a wajen Yahaya ɗan Masussuka. Dama mun daɗe muna gaya muku cewa ya zo ne da kwangilar rushe addini da kuma lalata addinin da hautsana addinin da kuma canzawa addinin sifa da kamanni. Ya zamanto addinin musulunci ya canza daga sifar da aka san shi, ya koma wani addinin musulunci daban wanda aka gina shi bisa tunanin irin su Yahaya ɗan Masussuka da mabiyansa da ire-irensa. Allah ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mana addinin mu. Ubangiji subhanahu wataala ka ba mu fahimtar gaskiya da kuma ikon bi. Duk wanda yake kan gaskiya tsakanin mu da Yahaya ɗan Masussuka, Ubangiji muna roƙonka Allah ka taimake shi, Allah ka karfafe shi, Allah ka ba shi nasara cikin da'awarsa. Wanda kuma ya zamanto da'awarsa rushe addinin musulunci take, da'awarsa ruguje da'awar Annabi Muhammad ne, da'awarsa kishiyantar da'awar Annabi Muhammad ne, ya Allah muna roƙonka Allah ka dirkake shi, Allah ka yi masa mummunan ƙarshe, Allah ka yi masa mummunar kamu, Allah ka sanya shi ya zamanto izana ga waɗanda za su zo 'yan baya, irin yadda ka sanya mai tatsine da su Fir'auna suka zamanto abin ba da labari a wuraren zama da wuraren shaƙatawa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa tashin alkiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.